Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. A wannan rana ta wato Juma'a, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2024. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben jihar Nasarawa wanda take nan Maraban Nyanya, tare da abokin aiki na Ali Tamuletu. To Idris Ɓamɓarewa, barkan ka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad.
Ɓamɓarewa, a ka saba da lokaci bayan lokaci kana haɗa wasa wanda ake a wannan aladi duk ladi a wannan gidan damben naka. Wannan sati duniya tana jira ta ji me kace, me zaka ce game da wannan wasa. Wannan wasa ka haɗa?
A jama'a, kamar yadda aka saba duk sati muna gaya muku wasan da za a gabatar a nan Maraban Nyanya da Local Government, Nasarawa State, a Abuja kenan. A gaskiyar magana, abin farin ciki ne gare ku 'yan kallo, abin farin ciki ne kuma a gare ni, ni ƙungiyar damben jihar Nasarawa. Ina mika godiya wa Allah, ina mika godiya wa jama'a masoya kallon dambe na Najeriya da kudu da arewa da gurmaɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Za a yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba a wannan gida, saboda kullum muna ƙoƙari mu gaya za a yi da ƙarfinmu da kuma dabararmu da hazaƙanmu yadda za a yi mu ƙara hazaƙan wannan wasa ta ci gaba. A wasan da za mu yi na farko shine dambe da za a yi tsakanin Sha'aike daga gefen Jamus da Garkuwan Kurma daga gefen Gurmaɗa. Damben naira ɗaya har naira 100,000 wadda za a fara kenan, damben farko. A dambe na biyu kuma a Autan Kudawa daga gefen kudu, sai kuma Manu Garkuwan Cindo daga gefen Gurmaɗa, shi ma damben naira ɗaya har naira 100,000. A dambe na uku shine Ilele Garkuwan Mai Caji a daga gefen kudu da shi da Dogo Mai Takwasara, shi ma damben naira ɗaya har naira 100,000. Kaga damben 300,000 kenan. Dambe na huɗu, a yaron nan da yake tashe yanzu a wannan iska mai hurawa, Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, da shi da Bahagon Zayyanu, damben naira 200,000. To dambe dai ya kama damben naira 500,000 kenan za a yi a cikin wannan gida. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya su yi tururuwa zuwa Maraba zuwa kallon wannan dambe in masha Allah.
Idris Ɓamɓarewa, wannan wasa da ka haɗa kusan wasa ne wanda zamu ce zai ɗau hankali, kuma wasa ne wanda ya kai kusan wasa huɗu, kuma dukkan manyan wasanni wanda zamu iya cewa kusan a tarihin Maraban Nyanya ba taɓa yin wasan da ya kai irin haka ba. Me ya ja hankalinka wajen haɗa irin wannan wasanni?
Abin da ya ja hankali na, jihar Nasarawa tana daga cikin tarihin jihohin da suka fitar da dambe duniya ta santa. Shi yasa nake ƙoƙarin ya zamanto jihar Nasarawa ta zamanto zakaran gwadin dafi akan fitowa da shahararrun 'yan wasa kamar wannan. Shi yasa nake son ringa haɗa wannan wasa, kuma kowane sati in ringa haɓaka wasana saboda kwantar ma 'yan kallona da hankali, kuma in musu wasan da suke so saboda gobe su dawo.
Akwai wasan wato Alhassan Garkon Bagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, wanda damba ne wanda zamu iya na neman fansa, wanda Bahagon Zayyanu ya buge Alhassan a jihar Katsina. Wannan wasa za a sake maimaita shi a nan Maraban Nyanya, a nan gidan dambanka. Ya kake kallon wannan wasan? Ya kake ganin za a yi shi? Za a yi sai ta yi kisa ne, ko kuma damban tunda damba ne neman fansa, daga an yi burbur za a tashi?
Gaskiyar magana, mu abin da muke nema, muna neman kisa. Duk wani dambe da za a yi a cikin wannan dambe muna neman kisa. Duk wani ƙungiyar dambe idan ya haɗa dambe ya sa damben gasa, da mun shi a yi kisa saboda a burge 'yan kallo. Amma ita kisa zuwa take, saboda wani lokaci za a yi dambe, za a yi dambe, amma kisa ba za ta zo ba. To kaga muna iya mu raba musu wannan abin da aka sa din, kowa ya ɗauki a cikin kashi ɗaya, kashi biyu, kowa ya ɗauki ɗaya ya haƙuri, saboda ita kisa zuwa take. To amma dai kowa ya shirya wa damben, kowa ya shirya wa damben. Ai kaga hiran da shi Musbahu Kano ya hira da shi Alhassan, kaji jawabin da ya yi. Saboda haka kowa ya shirya wa damben, kuma muna fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Akwai damben Dogo Mai Takwasara da Ilele Shagon Garkon Mai Caji. Shi ma dambe ne za mu ce ba taɓa yin sa a nan Maraban Nyanya ba. Dambe ne naira 100,000 wanda za a yi shi, kuma ya ka tsara damben?
Abin da na tsara damben, saboda shi Ilele dogo ne, shi ma Mai Takwasara dogo ne, kuma shi Mai Takwasara dama Mun daɗe muna magana da shi, ko da muka je jihar Katsina ya ce lallai shi yana son ya zo Maraba, duk damban da aka samu zai zo. To kuma alhamdulillah mun sa kuma ya mana assurance sai lallai zai zo. Kuma alhamdulillah sai na ga lallai damban yadda za ta yi ta burge a haɗa su da shi da Ilele. Sannan bayan sun gama da Ilele, da yamma kuma za su kara ta maimaita damban shi da shi da Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, masha Allah.
Akwai damban da ake ganin kamar damba ne wanda ka haɗa, amma ana ganin damban bai yi daidai da ƙarfin juna ba, shine damban Sha'aike da Garkon Kurma. Mutane suna ganin cewa kamar damban akwai ƙwari. Me kake ganin a game da wannan batu na mutane?
Me matsalan ƙwarai a ciki? Ai shi dambe babu babba ba yaro, sai an tashi. Kuma a rayuwa daga gani baka gane cewa lallai wannan dan wasa ya kai dan wasa, sai ka sa musu gasa. Shi Sha'aike dan dambe ne, yana ƙoƙari kuma a gefen Jamus. Shi ma Garkon Kurma dan dambe ne kuma yana ƙoƙari a gefen Gurmada. Saboda haka kaga ba bayani ba ne wanda za a ce wani ya fi ƙarfin wani, ba za a ce wannan ya fi ƙarfin wani ba, sai an tashi.
Damban wato Mani Shagon Garkon Cindo da Autan FB da Autan Kudawa, damba ne wanda Manu ya sha alwashin cewa ya yi wa Autan Kudawa kisa ɗaya ɗaya har kisa takwas. To kuma gashi ka zo ka ƙara haɗa damban. Wasu suna ganin kamar cewa wannan damba ya kamata a ce ba da Autan Kudawa aka haɗa, kawai yana ana ganin ya mai da shi kamar matarsa, kuma gashi ka ƙara haɗa damban a nan.
To gaskiyar magana, ni dai na ga damben ya bani sha'awa. Mun je jihar Katsina inda damben Africa Warriors, damben Warriors ya haɗa su. Da damben na ya haɗa su, na ga abin da suka yi ya burge mutane. Kuma na ga cewa tunda mun je wani wuri na ga wani abin da aka yi wanda ya ban sha'awa, sai na yi ra'ayin lallai in haɗa musu wannan damben, saboda damben dambe ne wanda ake yi babu a maja, dambe ne na dukan juna, kare biri jini. Kuma a hakan kuma shi bagon shi Autan Kudawa har ya samu nasara akan shi Manu Garkuwar Cindo. To mu shi dambe da ka gani mace ne da ciki, ko ka buge mutum sau 10, wani rana shi ma yana iya ramawa. Saboda haka da shi Manu da shi Autan Kudawa duka namu ne. Saboda haka duk wanda Allah ya ba sa'a muna mai fatan alheri, muna mai fatan kuma Allah ya taimaka, da kudu da arewa da Gurma da duka namu ne. Ni ba taɓa nuna bambanci ba a game da wannan wasa da
Kafin mu rufe wannan shiri, ka je ka ziyarci jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Wanne ƙarin haske za ka yi mana a cikin minti 2 zuwa minti 1.5 akan jihar Katsina?
To gaskiya ina mika godiya na wa Katsinawa na Najeriya gaba ɗaya, saboda Katsinawa abin da aka faɗa mutane ne masu karrama mutane kuma masu son baƙi. Gaskiyar magana, tunda muke yawo a Najeriya babu inda aka karrama mu aka mutunta mu a harkan al'adar dambe kamar jihar Katsina. Mai girma gwamnan jihar Katsina a duk raɗa da kuma shi ƙungiyar damben jihar Katsina, wato Sunusi Ɗan Auta kenan, sun karrama mu yadda ya kamata, da kuma shi Aminu Ɗan Auta. Abin da ya faru wanda zan iya baku takaitaccen labari, kuma duk inda aka maka wannan a Najeriya zaka ji daɗi. Shi mai girma gwamna ya ba da mota na civil defense da 'yan sanda da sojoji, wanda duk inda za mu shiga, an ce jihar Katsina ba ta da security, ya ba da motar civil defense da 'yan sanda, duk inda za mu tafi su za su kula da movement ɗinmu da sauransu. Sannan an ba da hotel hotel masu kyau, wanda duk hotel ɗin da muke akwai security wanda suke kulawa da mu, har muka yi wannan wasa lafiya muka tashi lafiya. Sannan kowane rana, Aliyu Muhammad, zan baka takaitaccen labari, za a yanka mana rago, rago guda ake yanka mana a raba mana, da ni da national coach Aminu Goje da Ali Zuma, dukanmu za a zo a yanka ragon nan a raba shi kashi uku, wannan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi, mu tafi. Kuma duk abin da muka saya a jihar Katsina, ni tunda na je jihar Katsina ban sayi pure water da kuɗi na ba, sai na ji daɗin wannan abin, na yi farin ciki da wannan abin, abin da ƙungiyar jihar Katsina ta mana da kuma abin da shi mai girma gwamna ya yi, mun ji daɗin wannan abin. Kuma lallai sun nuna mana lallai wannan damben al'ada ne na Hausawa, kuma al'adarmu ne na mutanenmu na arewa, kuma suna kishi da wannan al'ada din. Sannan na ji daɗi kwamishinan wasanni da kuma kwamishinoni da suka zo suka kalli wannan wasa har suka ba da kyaututtuka wa 'yan dambe da kuma ƙungiyar damben. Na ji daɗi kuma ina jin daɗi da gudumawa da suke badawa. Kuma muna son kowace jiha a nan arewa ta yi koyi da son al'ummanta, ta yi koyi da son matasa, saboda al'adar da ta rage mana kenan a wannan a nan arewa shine al'ada na dambe. Saboda a cikin wannan wasa da ake yi, a cikin ɗan dambe zai samu ya gina gida, ya kuma taimaka wa iyalansa, ya taimaka wa iyayen shi, wani da mota, wani da gida. Saboda haka muna kira da gwamnoninmu na arewa su ci gaba da taimakawa al'adan dambe, su ci gaba da taimaka ma kuma 'yan wasa da kuma makaɗanmu da kuma 'yan dambenmu da kuma mu kungiyoyi. Saboda abin da muke samu a gates Bai kai abin da za mu ɗauki nauyin wannan abin ba, saboda kuɗin da aka kashe a jihar Katsina da hotel da sauransu bai kai abin da za a samu a gate ba. Amma da shike gwamnati ta sa hannu, sai abin ya zo da sauƙi. Ka san ita gwamnati ta fi ƙarfin komai. Eh, gwamnati ta fi ƙarfin komai.
Ɓamɓarewa, abin da za mu rufe da shi, abu na kusa da na ƙarshe shine wannan wasa da ka haɗa, wasan 500,000, wanda Alhassan Garkon Bagon 'Yan Sanda zai dambe tsakaninsa da Bahagon Zayyanu, damben naira 200,000, sai dambe tsakanin wato Sha'aike da Garkon Kurma na naira 100,000, sai dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara da Ilele, damben naira 100,000, sai dambe tsakanin Manu Shagon Garkon Cindo da Autan Kudawa, shi ma damben naira 100,000. Kaga jimillar kuɗi naira 500,000 kenan. Wannan dambe ka ce na karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa ne, Injiniya ACA. Wanne jan hankali za ka yi ga su jami'an gwamnati wajen su shigo wannan tafiya domin a gudu tare a tsira tare?
A gaskiyar magana, na ji daɗi abin da aka yi a jihar Katsina, wanda gwamnatin jihar Katsina ta yi. Mu ma duk lokacin da za a yi wannan wasa, alhamdulillahi, a nan jihar Nasarawa ina da babban mai gidana, mai girma Turakin Maradun, da kuma ɗan Borno, da kuma shi mai girma Gwandu kenan mai sarauta, da kuma mai girma Sarkin Hausawan Maraba. Muna miƙa godiya ma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, muna miƙa godiya ma mai girma sarkin lafiya da Tasidi Bage, muna miƙa godiya kuma mai girma ciyaman na local government na Ƙaro local government, muna miƙa godiya mai girma Sarkin Ƙaro. Muna so in masha Allah wannan wasa na dambe a haɓaka ta a jihar Nasarawa, ta zamanto jihar Nasarawa ita ne the best a harkan wasa a Najeriya, saboda wannan wasa duk inda ake tsammani ta wuce nan, ta wuce nan. Wallahi akwai alheri a cikin ta masha Allah, saboda mun ga alaman alherin da ke ciki, kuma mun ga abubuwan da ke ciki na ci gaba wanda za mu benefitin wannan abin, gwamnati za ta benefitin wannan abin. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta tallafa mana, ta ƙara tallafa mana. Suna tallafa amma a ƙara, saboda muna son wasan ta ci gaba, muna son wasan ta ci gaba sosai.
Haka ne. Ali, me za ka rufe mana da shi?
A duk abin da za a bayyana an kula.
To masu kallo, za mu iya ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Idris Ɓamɓarewa.
To mun gode.
Da kuma wannan wasa da za a fafata ranar Ladi, za mu ce kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo.
Kar ku bari a baku labari, kar ka bari a baka labari. 1,500 ne, saboda babban wasa ne.
Kuɗin shiga?
Eh, naira 1,500. 1,500 ne kuɗin shiga. Saboda kaga a cikin wannan kuɗin shiga nan za mu cire kuɗin 'yan wasa, za mu cire kuɗin duk wani abubuwa a sallami, har ma 'yan damben da ba sa ciki. Saboda a yanzu muna da 'yan wasa a na Maraban Nyanya sun kai sama da 300 da wani abu. Saboda haka kuɗin shiga 1,500 ne. Kar ka zo ka rinka ba mu labari. Kar ka ba mu labari. In ka zo gate ma ba dariya zan yi ba. Yanzu dai kaga ina dariya ko? In ka zo gate za ka ga na ɓata rai, za ka ga kaman ba ni ba ne ba. Saboda haka 1,500 ne. Mun gode.